Wato ainihin ku suburbuɗa mana subscribe, sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka.
Yanzu kafcan da ya rage na gaba ba kowa bane ba face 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 face. Wai gabatar da ni mana. A Sheshu, Sheshu, ya haƙuri, ya haƙuri, Sheshu, ya haƙuri. To ai na gane ka zo ka ki gabatar da ni. So wani cewa kake wani mace wace mece. A'a, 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 Sheshu, ba haka na ce ba. Ni ba cewa ne face face sunanka na manta. To, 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 babu damuwa. Jama'a, ni ya manta sunana, amma ba zan faɗa da kaina. Sunana Sheshu, wanda ya saba yin mazga da sambaɗa, abokin mai suburbuɗa, abokin alƙalla mai suburbuɗa, wanda yake yin alƙalloli marasa kyau. Duk abin da yake yi ni ne manajansa. Eh, idan ya zo za a yi shiƙa ko za a yi wani abu wanda ya kama da haka ko miyagun alƙalloli, to ni ne manajansa. To, to, mun gode, mun gode, Sheshu. Amma fa kai ma Sheshu, kafin ka tafi sai ka yi mana wani kafce wanda ka taɓa yi a wani fim. Akwai wani fim na wanda ya fito, yadda nake yin kafcen shine. Wai shi wannan da ya zo ya zauna a nan gurin, me amfaninsa? Me ya kamace shi yanzu? Bara kawai mu alburo ya yi. Shikenan sai muka ɗauki wuƙa sai muka alburo ya yi. Sai wata 'yar jarida ta zo tana tambaya, wai shi wannan me ne ka alburushe shi? Na ce zuwa ya yi ya shigo cikin harkar mu, amma tun da ke ma yanzu kin shigo har kin tambaye mu, to ke ma yanzu abin da ya rage za mu alburuhe ki. To shine ita ma ba muka haɗa da ita muka alburuhe ta. To wannan alburushewa da kake ta magana haka, to shikenan, mun gode, mun gode, mun gode sosai, Sheshu. Yawa, ni ma na gode. To jama'a, kafin mu ci gaba da kawo muku wa'annan kafce-kafce, zan muku wani tuni. Kar ku manta ku danna mun subscribe a tashar mu mai albarka, wato Abbasi Sale Algaita Dub Studio Comedy Interview. Oh jama'a, barkanmu da dawo. Kamar yadda dai kuke jin wa'annan kafce-kafce, muka zo da makafta daban-daban suna mana kafce a cikin wannan makafta tamu. To yanzu za mu dora da wani kafcen. Makafcinmu na gaba ba kowa bane ba face wani azzalimi, wani mugu, wani azzalimi, wani makiri, wani maci amana, wani masheki, wani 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 wani. Wannan shine makafcinmu na gaba, wato Gajini, azzalimin bawa.
Ha ha ha. To jama'a, kamar yadda dai aka sani, ni ne Gajini, azzalumin bawa. Babu abin da nake yi a duniya idan banda shiƙa, sambaɗe baɗe, maska, sambaɗa. Wannan su ne aikina. Kar ku yi tunanin wai da Abbasi Sale ya ce min masheki ko maci amana, wannan abu zai ɓata min rai. A ba haka bane, saboda ni wannan abu da ya faɗa ma ba komai ya sani ba sai burge ni da yayi ne sa ni na ji daɗi a cikin raina, saboda ni na yadda cewa makabci ne ni, mashaki ne ni, maci amana ne ni, ma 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 ne ni. Yawa jama'a, da fatan kun gane ni, ni ne Gajini, azzalumin bawa.
To Malam Gajini, mun gane ka, mun gane ka, muna godiya. To Malam Gajini, kafin ka tafi ya kamata a ce kai ma ka yi mana wani kafce wanda ka yi a wani fim.
To babu damuwa, zan yi wannan kafcan. Akwai wani fim da na fito, abin da nake cewa shine, "Ina kake dan babanka?"
Sai jarumin yake cewa, "Ba a zagar mun baba a zauna lafiya."
Kai, ka san da wa kake wasa kuwa? Kana wasa ne da mutuwarka.
Sai jarumin yake cewa, abin da nake yi wasa da shi kenan tun ina ƙarami, nake ce masa,
"Idan na kama ka kamar kaza ka zan daddara ka."
Sai yake cewa, "Ni kaina zan so ka kama ni in har za ka iya daddara ni."
Yaron dai a fim ɗin dai gaskiya ya mara rashin kunya. To amma dai ga wannan kafcan na yi, saboda haka na feci.
To Malam Gajini, muna godiya, muna godiya, muna godiya.
To ni ma na gode. Yawa, Abbasi Sale, mun gode. Kafin na tafi ni ma zan ce ku danna wa Abbasi Sale subscribe, idan ba haka ba.
A'a, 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 Gajini, wannan fa ba harka ce ta shi kawai.
To ai da ka bani da su, ce musu zan, idan ba haka ba zan sheke su.
A'a, a'a, Gajini, a'a, Gajini, kar mi haka da kai.
To ba matsala, na gode, na gode, na gode.
Oh Gajini azzalumin bawa, muna godiya, muna godiya, muna godiya, Gajini azzalumin bawa, da wannan kafta da ka zo nan gurin kai mana. Makabcinmu na gaba ba kowa bane ba face Dolo, Wawa, Soko, Bagidaji, Garawais, Hamago, duk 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 shine. Saboda haka makabcinmu na gaba wanda ka haɗa, kai ne Hamago, kai ne Dolo, kai ne Wawa, kai ne, kai ne, kai ne, kai ne.
Ya kamata kai ma ka zo ka gabatar da kai a san waye kai wannan.
To jama'a, kamar yadda dai aka sani, ni hamagon ne, kuma ni dolan ne, kuma ni wawan ne, ni ne yama yama.
Me haka? Me haka? Kowa idan ya zo yana gabatar da kansa, amma kai ka zo ka kama yama. Kaman ya yama? Kaman ya yama? Me yama?
To ai ka gane ni da yake na je can bayan nan ne inda na ce ma ina zuwa din.
Ina? Ina ka ce min kana zuwa?
In can bayan layin nan na.
Oh, to, na fahimci inda ka dosa. Ka dai gabatar da kanka.
To jama'a, kamar yadda dai kuka sani, ni ne wannan hamagon, wato Kasgi. Eh, ni ne wannan wanda nake shiriri kan nan, nake yin shirman nan.
To kamar yadda dai aka sani,
ga ni na zo. Ni ne Kasgi. Eh, yawa yawa, ina alawa ta?
Me haka? Ya muna magana abu kana alawa, yaro ne kai?
To ai me marabar da ta da yaron? Naga yaro ne, yaro ne shi, ni ma yaron ne. Me maraban mu? Ni ma da yaron ne, amma yanzu na girma. Ko dan kun ganni ƙato, da ni ma ai yaron ne.
To, ashe haka abin yake, da kai ma yaron ne?
To ai kowa ma ka san da yaro ne, kuma daga baya ya girma.
A kai dai muke magana akan ka.
To ni dai ba na bambanta kaina da yara. Idan ka ce min yaro, amsa da. Idan ka ce min babba, karɓa zan yi. Saboda haka ni ban ɗau duniya da zafi ba.
To Malam Kazgi, mun gode. Kai ma za ka yi mana wani kaftani wanda ka taɓa yi a wani fim?
Eh, ba matsala, sai yi. To ai ni ka san
Eh, me na sani? Na ji ka ce wani, na san wani kaca kaca kaca, kai wani abu, ban gane mene.
To ai abin da nake nufi, ka san ni fina-finan na ne wannan.
Eh, ni in kana magana ba na jin ka, Kazge, ka dinga fitowa kana bayani yadda ake so.
To bara in yi bayani. A ni ka san fina-finan na ne, idan aka yi abin na gama karantawa, mantawa nake.
A kamar ya mantawa? Yanzu ka yi magana a cikin fim amma ka san yin ta a gaske.
To ai abin ne da yawa, idan na je zan yi fim ɗin ma takarda ake ba. Da na karɓi takardar nan, na je da ita nake yi, ina cikin yi ɗin nan ga sun karɓi takardar da na gama. To shine nake mantawa. Amma akwai wani guda ɗaya da ban manta ba.
Wo me haka? Me haka ne, Kazgi?
To ba matsala, na daina. Akwai wani guda ɗaya da ban manta ba, bara na yi muku shi yanzu yanzu nan ku ji shi. Kafcin abin da nake cewa, wani yaro ne ɗan shekara 2, nake ce masa, "Kai, akan me za ka zo ka tafi min da alawa ta?"
Sai wani yake zuwa wuce yake cewa, "Subhanallah, kai yanzu Kazge ka rasa da wa za ka yi magana sai da wannan yaro ɗan shekara 2 kake cewa ya baka alawa ta?"
Ni wallahi alawa ta ya kwata mun, kuma wallahi sai ya biya ni. To wannan shine kafce na wanda ba zan taɓa manta da shi ba, wato ni Kazge.
To mun gode, Malam Kazge. Jama'a, da wannan batu na Kazge muka zo ƙarshen shirinmu na wannan lokaci. Ni ma abu na ƙarshe da zan gaya muku wanda kuka daɗe kuna so ku ji na faɗa, ba komai bane ba face comedy mu wanda muke yi, comedy ɗinmu wanda muke yi, wato Algaita Dub Studio Comedy Interview. Akwai guda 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 guda, ba zan faɗa da ba, amma suna nan, kwanan nan za su fito. Kuna son comedy nan, na ga alamar kuna so, kuna yawan yi min magana ta kowace kafar sadarwa. To ni ma ina godiya da yadda kuke nuna min soyayya, ni ma ina nan tare da ku. Mu haɗa wani bidiyon na gaba, za ku ji mu da wasu makaftan wayanda ba ku ji su yanzu ba. Da wannan nake cewa ku fece!
Ku rattaba mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan.